أعوذ بالله السميع العليم والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار العظيم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وسطة الباقية لا زالت إلى الأولى راقية، وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين، ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وحاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي، ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قطب الأقداب فريد داري على الإطلاق خاتم الهاتمين أبو إسحاق على إبراهيم نياس، ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري ملاذي وأديبي إلى الله شيخ إبراهيم مسدد، جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين والتصديق واللطف والرشد والهداية، ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم حلقت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر والسعاد في بنظرة تأتي لنا. ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. الحمد لله. يومنا زما نقوم الشاشدة a cikin Rimahu na Shehu Umar Futi ta gama da wula bi fadlihi wa rahmati. Yana mana tahlili ne akan maratibul imani, maratibul imani da abubuwan da ya ɗauki menene ya mutum zai zamo mumini. Musulmi ya riga ya zamo mumini, wani irin adabi ne wanda yin mutum ya zamo mumini ake son ya samu? In ya zamo mumini, wani irin adabi ne zai fara da wanda ya sani, shine shehinsa. Haka a hannunsa zai koyi adabin, domin shi waliyi ko shehi shi ba shi ne duk da manzala dole sai an bi ta silan shi shehin. Wa huwa dalun ala watbi sabila man anaba ilayya, ka bi tafarkin wanda ya koma da an kama hanyar da za a je tukuna isa. Allah shine Saidi Muhammadu bin Sulaiman Aljazuli ya faɗa radiyallahu ta'ala anhu fi kitabi wa min fara'i iktisabul ulum, shine mutum yayi tsururi ba zai kuma san waye Ubangiji. Wal ismatu min zunubi, kuma Allah zai kiyaye shi ga zunubai. Wata ba'udi min al-uyubi, zai nesa ga munanan ayyuka. Wal wusulu ila allamil guyubi, Zai sadu zuwa ga Allamul ghuyubi, zai sadu da Ubangiji. Wal khidmatu aidan, ita hidima, innama hiya nasihatun, wato addini ne. Innama hiya nasihatun, addini ne hidima. Wal ukhuwatu kuma yan uwantaka ne. Kaga in aka ce in ke a dunkule sai su taro su nuna maka ga yadda za ka. Su muminai ikhwatan, yan uwan juna ne, ko mutum ya sani ko bai sani ba. To tunda muminai yan uwan juna ne, kaga la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi kenan. Kaga matakin imani ne dai. Ubangiji ya ce watbi sabila man anaba ilayya, sannan ku bi wanda ya koma. Ana neman a samu jagora kenan. Eh, jagora ake nufi. In ka bi shi, to kar ka bi abin da ba shi ba ne. Wala budda littabi'i an yatba al-matbu'i, ba makawa ga mai koyi ya bi abin bi, ya bi abin koyi din. Wala budda littabi'i an yatba al-matbu'i. Wa qad kana lin-nabi sallallahu alaihi wasallam khadiman yakhadimuhu. Manzo Allah yana da mai hidiman da yake masa hidima, shine wa Anas bin Malikin, shine Anas dan Malik radiyallahu ta'ala anhu, al-Ansari, mutumin Madina. Wajadahu nabi ibnu ashara sinina, manzo Allah ya same shi yana da shekara 10, dan shekaransa 10 ne. Eh, laƙarka kaga manzala ne shekara 10 a Madina, ya same shi yana da shekara 10. Kaga ya yi wa fati yana da shekara, manzala ya yi wa fati yana da shekara 20 daidai kenan. Eh, amma ga irin ilimin da Allah ya bashi. Eh, ga irin ilimin da Allah ya bashi. Eh, ya manzala ya masa addu'a, ya haifi ‘ya'ya 100, duk dabinonsa a shekara sau biyu yake ‘ya'ya, maimakon sau ɗaya. Ana yin dabino yana yin wata shida, wata shida, wata shida, amma saboda albarka manzala a wata shida zai ‘ya'ya, a wata shida zai ‘ya'ya, a shekara sau biyu yake aihuwa. Dabinon Anas bin Malik, kaga an gane albarka ne. Na'am. Manzo Allah yana cewa laqad kana lakum, haƙiƙa yana gare ku, fi rasulillahi, ga manzo Allah, uswatan hasanatan, ku yi koyi da shi. Kaga labudda littabi'i an yattaba almutubu, ba makawa mutum ya bi abin koyi. Kama ƙala ba'dul mashayi, duk wani abin da shehanai suke yi wanda ya fito ana dalili, suna da dalili ƙur'anin wa sunatan, sai dai kai in baka sani ba. In mutum kuma ya karkace ya ɗauki wata hanya daban, dama akwai auliya, auliya Allahi, akwai auliya a shaidani. Amma su abin da suke nufi kenan, ainihin manufan ba haka suke nufi ba. Yadda su suke nufi a haɗa ka da Allah. Ƙala ba'dul mashayi, Man zaharat wulayatahu, wanda walittakarsa ta bayyana, wajabat khidmatahu, hidimansa ya wajaba a masa hidima. Wa qala radiyallahu anhu, ya sake cewa man ta'addaba ma'a shaykhihi, duk wanda ya ladabi tare da shehinsa, duk wanda ya ta'addaba ma'a rabbi, to ya yi ladabi ne wa ubangijinsa, saboda aikin da aka saka ai nasiha ne yawa. Saboda haka tunda an saka ka yi, in ka yi to ai Allah ka yi ma. Eh, duk wanda ya girmama wani ai Allah ya girmama. Ba ana yi ba ne, ana son ka fahimci haka, la haula laka wala quwwata illa billahi. Eh, haka ya kamata kai insilahi, ka fita duk wani abin da kake gani ka ga Allah ake ma komai, an yi ne dan Allah, an girmama ka ne dan Allah, ba an girmama ka dan ka isa ba. To wannan shine bala'i, a yi maka abu ka gani dan isanka ne. Allah ya baka ilimi ka ce ai dan kaga ina ma wutitu ala ilimin min indi, kaman na ƙaruna. To gashi abin iri ɗaya ne, amma bambancin niyya ne. Innamal a'malu bin niyyati. Ƙida fi shehi, yayi itikadi cikin shehinsa annahu yara a hawa duk abubuwan da ke gudana, in ya san abin da yake yi. Duk shehin, duk wani shehi in ya san abin da yake, duk wanda yake muridin ba zai ce ba shi ba ne, zai san shi haka. Wannan min ilimin lahi ne, saboda ittaqullaha wa yu'allimukumullah ne. E, ku ji tsoron Allah, Allah ya sanar da ku Allah. Kaman baya sanin abin da kake ciki, amma yana gane ko me. Eh, kuma yanzu nan zai kwaɓe ka ta waje kaza, zai kwaɓe ka ta waje kaza, zai maka dajiya ma, amma ba za ka sani ba. Eh, wani lokacin in an kai akwai masu zafi wanda sai sun fito su nuna wani abun, to za a dinga dakatar da su gadan-gadan, saboda waɗansu fisgaggu ne a cikin halaran ma gaba ɗaya. To haka ne, ba a samun abu iri ɗaya. Kamar yaral ashiya, kamar yadda ai komi za gani, in akwai wani abu, in babu ma za gani, to haka shi ma yake gani. Li'annal murida idan aka jefar da halayen zuciyarsa, walan ya tafaqqada ha taratan, bai bibiye ta ba wani lokaci, ta hata lijul anwari fi qalbi, to haske ne zai dinga bayyana cikin zuciyarsa. Wata sun kafaru sun ma'amanu, ma'ana na ce sun kafaru sun ma'amanu, ja a zulmatu nuru. Wani lokaci shedan ya zo ya wasa da kai, ya fita, hasken ya dawo, ana nan ana nan ana bugawa ana bugawa, kana buge shi yana buge ka, kana buge shi yana buge ka, har ka samu istiwa'i kuma. Haka abin yake.
Wal muridu, shi muridi, la yanbaghi lahu an yatarda ala shaykhihi, bai kamata ya dinga bijira wa shehinsa da abu. Ka dinga zuwa yadda ka ga dama, ka ci kaza kawai ba su da ka faɗi. Wa min sharaɗin muridi, yana daga sharaɗin muridi, amma ai kun ga yadda abin yake. Wal la yabghi lahu an ya da ala shehi, shine Annabi Musa da Hadiru yake ce masa, la tas'alni an shay'in hatta uhudisu laka minhu zikira. Wannan ai ya sa ma doka, amma da ya zo masa ya yi masa bijira, me ya ce masa? Alam aqul laka innaka lan tastadi'a. Da ya sake dawa ya ce masa me? Alam aqul laka innaka lan tastadi'a. Da ya matsa fa sai ce haza firaqu baini wa bainaka. Kaga maganar kenan, an fitar da shayi. Haka abin yake. Kuma duk ana yi ne don a sanar, saboda ilimin zahiri daban, shi kuma ilimin ma'arifa daban. Kowane kujeransa aikinsa daban ne, ba kowane abu ɗaya ba ne, baya yiwa. Yawa wancan ƙa'idarsa ga ƙa'idan, wannan kuma ƙa'idar ga ƙa'idan. Irin nasa ya fi ƙarfin na ilimi na shari'a, saboda imani ka shiga babin imani, babin shari'a za a yi tallallaminka, a babin imani kana tabawa za a taɓa ka, kana tabawa saboda ka fara hankali. Dama ya yi wallazina amanu ne, ba ya yi nasu ba ne. Tunda allazina amanu ne, to in tunda allazina amanu ne, to dole ka bi ka'idan da muka sama. Kana sabawa sai mu haɗa ka da damuwan da zai maganin ka. An gane? To, wa min shuruɗil muridi, yana daga cikin sharaɗin muridi, an ya giba fi kamali shehi, ya ɓuya cikin kamalan shehinsa, mato ya koma kalhutu filma'i, kaman kifi a ruwa, duk inda ya dinga shiga a da'irar ruwan kar ya fita, ya shiga da'irar ruwan saboda yana shan madadi ne, yana kambama ne, yana girma, yana komai da shi. In ba haka kuma wani abu zai faru. Li'anna sheha, domin shi shehin, ra'ufun rahimun bil muridi, yana tausayi, yana da rahama na jin ƙai ga muridin. Tambihun, faɗakarwa, wazajaruhu rahmatun, kai ya masa ya zajari rahama ne. Walau annahu tarakahum, da shi shehin zai bar mutane alamahum fihi, abin da suke kai minal ahwa'i, na daga son zuciya, lafariha iblisu, da iblis ya yi farin ciki. Lanahullah, Allah ya tsine masa, bi halakihim, saboda sun halaka. Ai shine ranar nake faɗa, a sarkin Kano Ado Bayero rahimahullah, da Shehu Man Sani Kafanga rahimahullah, da Shehu Malam Mai Hula rahimahullah, da Hassan Sarkin Dogarai rahimahullah. An zo wajen taro, sai za a yi addu'a, sai Shehu Malam Sani Kafanga ya ce salati 10 ga annabi. Sai Hassan Sarkin Dogarai shi kuma a ɓangaren nashi ilimin na ziga sarki, sai ya ce sarki ɗaya zai yi, sai ya ce amma kuwa ka cuce shi. Ya ce sarki ɗaya zai yi, Ma'ana ba sai ya yi 10 ba, idan kara wahalar da sarki. Sai Shehu ma Sani kafin ga ya ce, amma kuwa ka cuce shi. Domin wannan abin da zai bayar in ɗaya zai yi, ka cuce shi. Sai Shehu malamai hula ya ce, to ka yi haƙuri mana. Ya ce sai a yi shiru a bar mutane, a bar shi ya ɓata addini. Sai a bar shi ya ɓata addini. Kaga irin matsayin kenan. To kaga inda za a bar mutanen me zai faru? Halaka da su. Kuma shine irin wannan ɗin ai. A waƙala kalamu shehi, maganan shehi rahmatun, rahama ne. Faman lam yaqbil kalamahu, duk wanda bai karɓi maganarsa ba, khaba minar rahmati, zai taɓe, ba zai samu Rahman ba. Qala ta'ala, Ubangiji ya ce, wa khaba kulli jabbarin anidin. Kaga khaba ya taɓe, kulli jabbarin, kaga jabbarin anidin mai tashin karan hanci shine mai ɗagawa, shine ya taɓe saboda bai karɓi abin da ake so ba. Ba an gaya masa bai ji ba. Waƙala shehi ya ce, ɗariƙatuna, wannan ɗariƙar namu, ɗariƙatun nusuhi, ɗariƙa ce ta nasiha, la ɗariƙatul gishi wal hiyanati, ba ɗariƙa ba ne na haɗa mai kyau da mara kyau da ha'inci. A ɗariƙa mu ɗariƙa ne ka ɗariƙun mahadu fadalil ko ɗariƙatul mahadul fadali war ridwani usisa bis sunnati wal furqani. Kaga an cire duk wani gishu, babu gishu a cikin, sai dai kai ne in baka fahimta ba, amma wanda suka san abun za su gaya maka. Allah ya saka da alkhairi. Wa qala ba'd shuyukhi, sauran shehanai suka ce, rahimahullahu, Allah masa rahama, ashehul wasili, shi shehi mai sadar da mutum zuwa ga Allah, habalul lafi ardi, igiya ne na Allah a bayan ƙasa. Shehin da zai sada ka da Allah, to igiya ne in ka kama shi, to sai ya sada ka da Ubangiji. Ai kaga carbinmu, ai in dai aka baka carbi, sunan shi habalul wisali, ko kai astaghfirullah, ko kai la ilaha illallah, ko kai wani abu, amma zai yi wuya ka riƙe wannan igiyar Allah baka sadu da Allah ba. Zai yi wuya, zai yi wuya. Kana kallon bol ne, kana menene kyanta, in dai kana riƙe kai ihunka misali, ka ce astaghfirullah, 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 ya fi wanda ya ihu ya yi shiru. Haka ne, saboda duk wanda ya zo da wani mummunan abu, in dai a cikin addini ne, to inna Allah, Allah Maɗaukakin sarki zai shafe munanan ayyukanka ne da kyawawa. To in ka yi ihu na jin daɗi ka ci bol, ko ka yi ihu na ganin dama na ka ce astaghfirullah, ai an shafe. Watbi sayyi'atal hasanata tamhuha, ka bibiyar da mai aikin da kai mummuna da mai kyau an shafe. To kaga wannan me ya zamo habal wisali. Amma in baka da shi, shiru kake, da wuya ka yi, musamman dama baka iya ba. Amma wanda ya saba yana tare da shi. Kaga to haka shehi yake. Wa huwa dalun Allahi, ba shine Allah ba, a'a, yana nuna mutane, yana nuna wa mutane hanyar da za sadu da Allah ne. Allah kai mana. Faman ta'allaka bihi, duk wanda ya rataye da shehi wasala, zai kai inda ya kai. Wa ma gairu wasilin, amma wanda bai wasalan ba, faman ta'allaka bihi, karataye da shi in kada tsakaninmu da yin izala. Wannan shine. Mu ga inda muka tafi, muna da shehi wanda zai nuna mana abin da za mu sadu da Allah.
In ko kai kanka baka sadu da Allah ba, to wajen tafiyanka an yanke. In kada dole ba zai samu abin da ake nufi ba. To kuma manufan a sadu, abin da ake so mutane a dinga fahimtar yadda za a tafi wajen Allah shine yayi wahala wa al'umma duk duniya yanzu. Aksarin duniya an karkata ne zuwa ga duniyan ba ga neman Allah ba. Ba taɓa neman Allah ba a samu ba, amma an sha neman duniya ba a samu ba, amma ba neman Allah rasa, ba neman Allah rasa. To kuma ta hannun bayan Allah wanda suka san Allah, ta hannunsu ake nema. Allah ya amfanar da mu da su. Wa fi risalati Imamul Qushairi, a cikin risalar Imamul Qushairi radiyallahu ta'ala anhu, yana cewa samitu Shekha Aba Abdurrahman Salma, na ji Shehi Aba Abdurrahman Salma rahimahullahu yana cewa, ya ƙulu, yana cewa samitu Abdullahi bin Muallim, na ji Abdullahi dan Muallim ya ƙulu yana cewa samitu Ababakar Ɗistani, na ji Abubakar Ɗistani yana cewa isbahu ma Allah, ku yi gari ko ku yi abokantaka da Allah. Isbahu, ishabu, ku yi abokantaka da Allah. Fa in lan tudiqu, in ba za ku yi abokantaka da Allah ba, fashibu ma man yusahibu ma Allah, kai abokantaka da wanda ya abokantaka da Allah. Litusilukum barakati subatihim ila subatillahi, dan albarkarsa ta sadar da ku zuwa ga albarkan Ubangiji. Ai mara magana. Shikenan. Ishabu ma Allah, abokantaka da Allah. To yin abokantaka da Allah shine ma'anan abubuwan da ke gudana a cikin abokantaka da Allah. In an yi, ya kamata kowane lokaci mutum ya zamo yana ganin Allah cikin lamarinsa ne. In ba za ka yi ba ko ba za ka iya ba, ya maka nauyi, to ka sami wanda yake fadan Allah. To ai kaya abokantaka da Allah. To haka ake nufi. Wa qala fi babi wasiyatul muridin, ya faɗa cikin babi na wasiyar muridi, wa qabulu qulubil mashayikhi, da karɓan zukatan shekhane, lil muridi, ga muridi, asdaqu shahidan li sa'adati, mafi gaskiyan shaida ne ga samun arzikinsa. Wa maraddahu qalbu shekhi, duk wanda zuciyar shehi ta mai da shi mina shuhi, fala mahalatan, ba makawa, yara giffa zalika, zai samu fashali, walau ba da hine, zai samu an datsar da shi ko da bayan wani lokaci ne, ba zai kai ba, zai dinga tafiya yana koma. Wa man hazala litarki hurmati shehi, duk wanda ya kaskanta saboda barin ganin girman shehi, faqad zahara ruqumu shaqawati, to alama na taɓewansa ya bayyana. Wa zalika, wannan la yakhudi, baya kuskure, baya kuskure. Idan ka zo ka kai shi yasa a yi faɗa da su tashi hankali ne. Yanke sila da su tashin hankali ne, alama ne na inƙiɗayi na fita. To fita daga da'irarsu kuma aksari ba a cika saduwa da Allah ba.
Wa qala Shehu Wartanjibi radiyallahu ta'ala anhu fi arais al-bayani inda qawli ta'ala ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda ku imani, kutiba alaikum siyam, an rubuta muku azumi ala tariqil isharati. Wannan yana magana akan ɗariƙul ishara ne, dan wannan magana yana maganan tafsirin ishara ne. Shi wannan Aba Abdurrahman Salama yana daga cikin farkon wanda ya fara yin tafsiri da ɗariƙa ta hanyar ishara, tafsirinsa na sufanci na babu da ishara. Wannan tafsirin ya fi shekara 1000 da, domin Ƙushairi ya fi shekara 1000, to kuma ya sami riwaya daga wajen Abu Abdurrahman Salma. Yana cewa haza nida'un li ashabil qulubi, wannan kiran an kira ne ga ma'abuta zukata, wa khidabun magana ne ma tulabul khidabi hilal, tare da ɗaliban da ake magana da ganin wata, almushahidu fil aqdari samatul guyubi, wanda suke mushahada suke gani fi aqdari samawatul guyubi, cikin yankin samai na gaiba. Ma yayi walladina amanu kutiba alaikumus siyam, ay ya ahlal yaqini ake nufi. Ya yi walladina amanu ana ya ahlal yaqini, ya kuma buta yaqini. Farida alaikum, an farlanta muku imsaku anil kauni, ku kame gabarin kaunu sai Allah. Kutiba alaikum siyamu, siyamu shine ku mance da duk komi sai Allah, shine ma'anansa. Asalan baki ɗaya, la'annakum fi talabul mushahadati, domin kuna neman mushahada ne, kuna neman mushahada ne, ba wani abin da ba abin da kuke nema sai mushahada. To mushahada kuwa ba shi ake kira ganin Allah ba, ka san Allah yana tare da kai, shine mushahada, ba ganin Allah ba. Saboda Ubangiji, wa man shahida minkum shahara falyasumu, shahida minkum shahara, to mushahada, shahida minkum shahara, wanda yake gurin ya ga an ci an ga wata, wanda yake gurin ba wanda ya ga wata ba, shine shahida. An gane? Kana gurin kawai kaji an ce an ga wata, ga wata nan, ga wata gashi gashi misali, kuma da yawa waɗansu ba za su yi gani ba, amma an gani kana gurin, azumi yana kanka. To mushahada, sanin Allah yana tare da kai, shi ake kira gani, shi ne ake kira kamar a ce mutum ya ga Allah. Saboda Hausa ba ta da yalwa sosai, ba ta iya fasaranta kowane abu, amma za ka ga an faɗi abu kala kala kala, sai a ce fasaransa ɗaya ne. Fasaransa ɗaya ne, don ba za a iya fasarantawa sama da wannan ba. An gane? An gane? To, saboda haka li'annakum fawajibun alaikum, to wajibi ne a gare ku an tasumu, ku yi azumi, an ma'alufat ɗabi'ati, duk wani abun da kuka saba na ɗabi'a ku kame, fi maƙamil ubudiyya. Kaga sunan azuminsu, kutiba alaikum siyamu, Allah ya wa suwaye allazina amanu, shi kuma allazina amanu suna babu yaqini. Kutiba alaikum siyamu, an rubuta muku azumi, ko kama kutiba allazina min qablikum, to ba kama kutiba allazina min qablikum ba ne. Misali, kutiba alaikum siyamu, ahlul yaqini, duk wani abu ba za ka yi maganan banza ba.
Kar ka yi lagau, kar ka yi fushu, kar ka yi zuru, kar ka yi kaza, kar ka yi kaza, kar ka yi kaza. Duk wannan yana ɓata azumin ahalul yaqin, ya ayyuhal ladzina amanu. Kaga shi mumini musulmi sai ya ci ya sha tukunna azumin sai ke ɓaci. Amma mumini magana banza an kai azumin ka ya ɓaci. Magana banza azumi ya ɓaci. Kaga shine mallan yajtanib qawla zuri wala amal bihi. Allah ba ruwansa da cinsa da shan, ko ya ci ko kar ya ci, ya yi aikin banza. To mahallin imani, musulmi zalla abin da yake bata masa azumi daban, amma mumini wanda ya amsa muminanci in azuminsa ya ɓaci da magana yashashen magana azuminsa ya ɓaci. To ashe kenan dukkan ɗabi'u ƙaulun ma'alufatin ɗabi'i in ka faɗe shi ka ɓata azuminka. Saboda haka ka kama Allah ɗaya kawai. An gane? Kama kutiba fi maqamil ubudiyyati, a maqamin ubudiyya, kama kutiba allazina min qablikum, kamar yadda aka rubuta wanda suke gabanku, ai kama kanat alal mursalina. Ka gani? Kamar yadda aka rubuta wanda suke gabanku da daga mursalai, wan nabiyina da annabawa, wal arifina da masana Allah, wal muhibbina da masoya min qablikum daga gabaninku, la'allakum tattaquna. In kuka yi haka za ku ji tsoron Allah. Idan wanda ya ce, ya yi wallazina amanu kutiba alaikum siyam, Allah ya rubuta muku azumi kama kutiba allazina min qablikum, kamar yadda aka rubuta wani gaban ku, la'allakum tattaquna, sai ka duba gwargwadon fahimtansa zai fasaranta. Gwargwadon fahimtansa zai fasaranta. Wanda kuma in aka koma kutiba alaikum siyama ya yi wallazina amanu ne, ya yi wallazina amanu ne, to yana tafiya ne a mahallin imani, a imani yake tafiya. A musulunci za ka janci to shi kenan, al'imsaku an shahawati, al'imsaku an al'akali wa shurbi, shi ake kira azumi, shi ake kira. To wannan kuma al'imsaku tarku kulle shay'in min al-ma'lufati, kayi wa sallan gawa komai illallah, shi ake nufi. Lekai ta halasu dan ka tsarkaka an rajisul bashariya, daga dukkan wani dauɗa na bashariya. Wa tasilu maqamal amni, dan ka sadu da maƙami na aminci, wal qurbati da kusanci, ayyaman ma'adudatin, kwanaki kaɗan ne kawai. Shi ake nufi. Wahi ayyamu zamani duniya, shine kwanaki na zamanka na duniya. Yuza bi hazal khidabi, ana dangana wannan magana ne ga auliyahu, waliyansa, bi tarkin ɗayibati, da barin abubuwa na jin daɗi, wal munakahati da aure, wal mubasharati da runguma, wal mu'anasati da ɗebe kewa, wal mula'abati da wasa, walla za'izul aishi da jin daɗin rayuwa, min akalil alwanin shahawati, na daga cikin cin launin sha'awa, wa shurbil miyahi da shan ruwa albaridati masu sanyi, wa lubsun na'imati da sanya kaya na ni'ima. Ai isbiru, ku yi haƙuri, ya auliya'i, ya ku waliyena, an shahawati duniya, da dukkan wa'innan sha'awa na duniya. Fa innaha, wannan ayyamu, satan qaridu an qaribin, za ta wuce ɗan ƙanƙanin lokaci.
Hatta tabbiru, sai ku sha ruwa, biliqa'i alqadimi, sai ku haɗu da ni, ni ne ƙadimu. Wata ishu, ku rayu, fi jawaril karimi, ku zamo maƙwabta na, ni ne Ubangijinku. Faman kana minkum maridan, wanda ya zamo ba shi da lafiya, ai man kana min munqadina mardan, wanda ya kasance an yanke shi saboda rashin lafiya, min firqati, daga cikin runduna na, aw safar alwahshati, ko kuma ya shiga ya samu tafiyan nan na ɗima, ai fi safar alwahshati, a cikin tafiyan nan na wahsha, an wuslati, ga barin saduwa sadani, faidatu min ayyamil ukhra, sai nemi wani ranan kuma, iddatu min ayyamil ukhra. Ai fa alaihi tadarikul ayyamul fitri, sai riski wannan kwanakin na fitr ba da idraki, bayan ya riski maqamu qurbatin, maqami na kusanci, wal mushahadati, da mushahada. Allal lazina yadiqunahu, wanda zai iya, fidyatun, walal lazina kenan yadiqunahu fidyatun, ko ya ciyar, ai allazina yadiquna al-imsak, wanda zai iya kamewa, an lakauni, gabarin kaunu, bina'ati zuhudi, yayi gudun duniya, zuhudi an duniya, ayyamu hayati, a kwanakin rayuwarsa na duniya kenan. Wallam ya amal amalan ahli da'ati, wannan bai aikata aiki irin na da'a ba, liqillat tawfiqihi, saboda bai dace ba, wa hidayati, da shiryansa, fidiyatan, a ce sai ya ba da fidiya. Wai ya hidimatul auliyai, sai hidima wa waliyai, bi bazalin nafsi, zai ba da kansa, wal mal, zai ba da dukiya, allazina tarku duniya li ahliha, wanda zai bar duniya ga ahlinta. Wa zalika qawluhu, shine faɗin Ubangiji, da'amul miskin, zai ciyar da miskinai, yayi ta ciyarwa, yayi ta ciyarwa, yayi ta ciyarwa. Wal masakin, masakai, allazina sadafu maqamat takwini, wanda ya dace da makami na kasantuwa, walam yabligu maqamat tamkini, takawini ba tamkini ba, kasantuwa, tamkini rusuhi, tabbata. Shi kuma faman tadawa hairan, wanda ya taɗauyi na alhairi, fa huwa hairan lahu, ya yi masa, ya zama alhairi ne gare shi. Ai faman yuftada, wanda ya ba da fidiya, bi bazali nafsihi, ya ba da kansa, wa malihi, ya ba da dukiyarsa, li auliya illahi, ga waliyan Allah, li ajazi an haqiqatul mu'amalati, ya ciyar, ya shayar, ya yi kyauta, saboda me? Li ajazi, saboda ba zai iya ba na haƙiƙan mu'amala, ziyaratun an wajibi, ya ƙara ne akan abin da yake wajibi, alladhi alaihi min al-mawjudi, wanda ya ƙaru a kansa na daga samuwa, ba da muqasatihi, bayan gogayya, fi mafqudin, cikin abin da ya rasa, fa hayran lahu, to wannan shi ma alhairi ne gare shi, min dalabin ruhusi, saboda ai wancan faman kana minkum maridan aw ala safarin faidatu min ayyamil ukhra. To wannan shine. Haka Ibnu Adiya yayi hikaya fi tafsirin Suratul Kahfi, a cikin tafsirin Suratul Kahfi, anna walidahu, mahaifinsa, haddasahu, ya ba shi labari, ana Abul Fadali, daga Abul Fadali Aljauhari Alwa'izi bi Misra, Abul Fadali Aljauhari mai wa'azi a Misra, annahu qala, ya faɗa, fi majalisi wa'azihi, a majalisin wa'azinsa, man sahiba ahlul khairi, duk wanda ya abokanta da ma'abuta alkhairi, Adat alaihi barakatuhum, albarkansu yana dawowa kansa. Man jalasa janasa shine ma'ana. Haza kalbun, haka ne, wannan kare ne fa, sahiba qaumin salihina, yayi abokanta da mutane salihai, fa kana min barakatihim alaihi, duk albarkan da Allah ya musu sai ya masa karen saboda zama da su, ko ba musu. An zakarahu Allah ta'ala fil Qur'ani, har Allah ya ambaci karen a cikin Alqur'ani. Wala yazalu yutla ala alsinati abadan, ba za a gushe ba na karanta shi har abada, saboda zama da su ne albarkan ya shafe su, ya shafe shi. Man jala zakirina, wanda ya wali zakila wali zalika kila, saboda haka kace man jala zakirina, duk wanda yake zama da zakirai, duk wanda suke yana zama da su, in tabaha min gafalati, zai farka daga ɗimon baccinsa. Saboda haka wa man khadima salihina, duk wanda yake hidima wa salihai, irtafa bi hidimati, hidimansa zai ɗaukaka shi a cikin abin da yake kai. Mun gani, mun gani. Faiza manna Allahu alaika ayyuhal akhi, ya kai dan uwa, idan Allah ya maka wannan baiwa, bil itla'i ala wahid min hazi ta'ifa, idan ka gane ɗaya daga cikin irin wayannan mutanen kirki, wata masakta bi asatar, wata masakta kai riko bi asar tarkal atabi, ka zauna a kofan gidan ne ka makale tare da su. Faraqif hina izin a hawalahu, kai muraqaba na halayensa, waje tahid, kai ƙoƙari fi husul maradihi, ka nemi yaddansa. Wan kasaru haba lahu fi kulli waqtin hayni, ka sunkuyar da kai, kai kaskantar da kanka, ka karye zuciyanka, saboda zuciyar inna la menene manzala ke fada, munkasir, menene an da ina munkasirul qulubi, ni ina wajen wanda zukatan sai karye ne, karyayyun zukata a nan nake. Munkasirul qulubi li ajali haba lahu fi kulli waqtin wahinin, ka kaskantar da kanka cikin kowane lokaci ta kowane lokaci. Fa innaka a wannan lokacin tara tiryaqun, za ka ga amsa ijaba, shine tiryaqun ne, wa shafa'u, za ka ga waraka fihi a jikin a wajen shi wannan shehin. Fa inna qabul mashahi, domin karbuwa wajen shehi tiryaqu dare, shine tiryaqu na wannan hanya. Wa man sa'ida bi zalika, duk wanda ya azarta da wannan, tamma lahul matsalubu, to abin neman sa ya cika. Wata khalasa min kulli ta'awiqin, ya kuɓuta daga dukkan wani abu na zurfafawa. Fajtahidu ayyuhal akhi, ya kai dan wa, kai ƙoƙari fi tashidi hazal ma'ana, ka gina wannan ma'anan, ka ɗaukaka shi, ba sa zai yiwu yara alaika ministi hisanihi li halika asara, zai yiwu alaika a gare ka min istihsanihi, abubuwansa na alheri ya zamo ya yi gurbi a jikinka. Ƙala ba'dhum, shashi suka ce, man ashadda hirmanu min ko man ashadda, wanda ya tsananta rashi, an tajtama bi awliya illahi wa tarzuqul qabula minhu, ko min ashaddi kai hirman, yana daga cikin tsanani wajen rashi, an tajtama bi awliya illahi, ka haɗu da waliyai na Allah, wala turzaqa qabula minhu, Ka haɗu da waliyi amma baka karɓa wajen shi ba. Shehu Tijjani yana cewa al-iqbalu minna al-idbaru minna. Yawa, in kaga mun jawo ka mu ne, in kaga mun kore ka mu ne, daga wajen mu ne. Sai kuma harshen sufanci gaba ɗaya sun ayyuhal mu'ridu anna inna iradika minna law aradnaka ja'alna kullu ma fika yuridna. Ya wanda yake ganin ya guje mu, inna iradika minna, kar ka ga ka guje mu, inna iradika minna, gudun da kai gabarin mu, law aradnaka, da mu muka nufe ka, ja'alna kullu ma fika, sai mu sanya duk abin da ke gare ka yuridna ya buƙace mu. To mu ne muka ƙi ka. Eh, Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mu. Insha Allah daga nan muna samun bushara, in dai na tafiya ne a wajen Allah, za mu zamo cikin soyayyun bayin Allah. Eh, wa ma zalika, wannan bai kasance ba illa li su'il adabi, sai su'ul adabi shi yake sa wannan irin abun a nisantar da kai. Wa illa, in ba haka, fala bakhalan min janibihi, babu ruwa a janibinsu, wala naqasun min jihati, babu naqasu a jihansu. Kama qala fil hikam, kama yadda aka faɗa cikin Hikamul Ata'iyya, laysa sha'nu an turzaqa dalaba, ba sha'ani yadda ake nufi ba ne a cika azarta mai nema, wa inna masha'anu, sha'anin an turzaqa husnul adaba, a azirta ka da kyakkyawan ladabi. Eh, kyakkyawan ladabi shine zara ba'du saladina dari, haka ne ya zara ba'du salihina, wani daga cikin salihai ya ziyarci dariha Abi Yazid al-Bustami, kabarin Abu Yazid al-Bustami. Shi Abu Yazid al-Bustami nan shine ake ce masa Daifuru Isa, wanda kwanaki na ce masa Abu Yaza. Eh, na faɗa wani karatu amma kuskure ne. Daifuru Isa sunan kawai in ka san shi, Allah zai yafe maka zunubinka, da ka tsira. Sunan kawai. Eh, Daifuru Isa, in ka san wannan ɓoyayyen sunansa, insha Allah ka ci. Ukala ya ce, hal huna ahadun min majtama bi Abi Yazid, a cikin ku nan akwai wani wanda ya gamu da Abu Yazidu al-Bustami? Ko shira la shasin kabirin, sai aka nuna masa wani babban mutum, kabirin, babba, fi sinni, cikin shekaru, kana hadiran hunaka, yana wannan gurin. Faƙala lahu sultan, sai wannan sarkin ya ce, hal samita shay'an min kalamihi, kun ji ya faɗi, kun kiyaye wata kalma da ya taɓa faɗa? Faƙala nam, sai suka ce ƙala, sai ce man ra'ani la tahriqu nara, eh, wanda ya gani wuta ba za ta ci shi ba. Eh? Fasta Garba sultanu zalika, sai abin ya bakuntar, ya ɗimota shi kenan, ya sarkin ya ɗimota da wannan magana. Faƙala, sai shi kuma ya ce, kaifa ya ƙula Abu Yazidu haza, ya Abu Yazid al-Bustami zai faɗi wannan magana, wa Abu Jahal ran nabiya, ga Abu Jahal ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa huwa tahriqu nar, amma wuta ta ci shi. Faƙala zalika Shehu sultan, sai wannan tsohon mai girman shekarun sai ya faɗa wa sarkin anna Aba Jahala, shi Abu Jahal lam yara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ba annabi ya gani ba, wa inna ma ra'a yatimu Abu Talibin, ya ga marayan Abu Talibin ne, ma'ana ma amana bihi. Wannan shine sirru ru'yan. Ya ce to walau ra'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, da ya ga manzo Allah, lam tahriquhu nara, da wutan ba za ta kona shi ba. Fa fahima sultanu kalamu, sai sarkin ya fahimci magana. Dama ya zo don Allah ne, ba sarkin izala ba ne.
Ai mutanen sun wahalar da mutane ne wallahi, kuma dole su dinga gane illansu, a dinga faɗa ana ganewa, don sun yi mummunan ɗauri, sun yi ta nuna wa mutane ba mutanen kirki ba ne, sun ɓata, sun wargaza abubuwa da yawa, kuma an haifi mutane da yawa a cikin wannan tafiyan kuma ba su gane ba. Saboda haka yaya za yi in aka yi shiru aka tafi aka bari ba a faɗan illansu, to mutanen kuma sun dinga shiga bala'i kenan. Saboda za su tafi akan wahum yahsibuna annahum yuhsinuna sun'a, kuma ba gaskiya ba ne. A faɗa wa mutum, in an faɗa wa mutum ya ga dama ya yarda, in ya ga dama kar ya yarda, to amma dai an gaya maka. Eh, wannan shine. Walakinahu wa ajabu hadha aljawab, sai sarkin ya ji mamakin wannan jawabi minhu, daga wannan dattijon. Ai annahu lam yarahu bit ta'zimi, bai ga annabi gani na girmamawa ba, wal ikrami, da girmamawa, wal itiqad annahu rasulullah. Walau ra'ahu bi hadhihi al-aini, da ya kalle shi da wannan idon, fa lam tahriqu nara, da wuta ba za ta ci shi ba. Walakinnahu shi ra'ahu bil ihtiqari wal itiqadi, ya kalle shi ne da walakanci da itiqadin annahu yatimu Abu Talib. Falam tanfa'ahu tilka ru'ya, wannan ganin ya zama bata amfane shi ba. Wanta ya akhi, ya kai dan uwana, lawita mat bi qudubi waqatin, da zaka gamu da qudubin lokacin ka, walan ta ta'addabba ba kai ladabi gare shi ba, lan tanfa'uka bi tilka ru'yati, ba abin da zai amfana da kai da wannan ganin, babu. Eh, bal kanat mudarratuha, kai cutarwa ma a azamu alayka min manfa'atiha, ya cutarwan a gare ka yafi amfaninta. Kaga a nan shi Abdullahi sarki Alhaji da ya tashi ya tafi Madina, ya tafi aikin haji. Lokacin da ya tafi aikin haji ya roƙi Allah, Allah ya haɗa shi da ƙudubin zamani. Ƙudubin zamani sun haɗu da Shehu Ibrahim, shi ma ya zo aikin haji a tsakanin maƙama, a tsakanin a rukunul yamani da hajarul aswadi, a nan suka haɗu wajen da ake karanta rabbana atina fid dunya hasanatan. Saboda in kana akwai abubuwan da ana son a nan ka karanta kaza, a nan ka karanta kaza. To rukunul yamanin nan shine hannun Allah bayan ƙasa. Eh, duk wanda ya kama rukunul yamani ya ce rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nari, to yana daidai da yayi hannu da Ubangiji a duniya. Daga nan zuwa ka dawo nan gurin, shi ma abin da mutum yake yi yana karanta, zai karanta rabbana atina ne, haka ake so. In ya gama daga nan sai ya ɗauki labbaika, eh, ya ci gaba, haka ake so. To daga wannan rukunin yamanin zuwa hajar aswadi, to akwai wani guri da ake hawa wajen zuwa ka je ka taɓa ɗakin Ka'aba, amin, ka shiga hajarul aswadi, wanda ake ce masa shazrawan, wanda a jikin ɗaki ne. To wannan jikin ɗakin an kawo shi ma baka da ɗawafi, saboda sai ka sauka ƙasan shine ɗakin yana ciki, amma an kawo saman gurin saboda kabi kabi, to wannan gurin ka yi ɗawafin ka ya lalace, eh, baka cika ɗawafi ba. Amma an ka tafi a ƙasa yayi. To tsakanin wannan gurin da wannan gurin, rukunin yamani da hajar al-aswadi, a nan ne ya gamu da Shehu Ibrahim. Da suka gamu da Shehu Ibrahim, Sai kuma ya gane, da ya gane wannan lokacin, sai bayan sun gama aikin da za su yi, sai Shehu Ibrahim ya ɗauke shi ya komar da shi gaban manzo Allah. A gaban manzo Allah ya ba shi ɗariƙan Tijjaniya, ya masa tajadidin ɗariƙan Tijjaniya a gaban manzo Allah. Daga nan suka haɗu, amma kun Madinatu, sun koma Madinatu Rasul. A gaban manzo Allah ya masa, kaga ya bashi. Gashi kuma da ya zo ya baje, kowa ya san waliyi ne. Shehu Ibrahim Abdullahi Bayero shine ya nuna mana Shehu Ibrahim shine ƙudubin zamani. Kuma duniya ta karɓa, ta nuna, ta tabbatar. Shehu Ibrahim ya zo nan, ya zo Madina, ya zo Kano yana da shekara 38. Bai kai shekara 40 ba ya zo. Bai kai shekara 40 ba. Ya zo a samarinsa ne. Zuwansa na farko shine wanda ya zo da Kashiful Ilbas guda bakwai. Wanda ya zo da Kashiful Ilbasi, sannan ya gamu da Shehu Mijin Yawa, amma ba su haɗu ba. Ba su haɗu ba. Ya sauka gidan Ciroma. Wannan dai gashi nan, gashi nan, amma dai an nuna mana. Mun gode wa Allah. To wannan yarda da amfanuwa da shi a azamu min kulli shay'in. Yawa. To fa idza fahimta haza, in ka fahimci haka, ayyuhas salik, ya kai wanda ka shigo wannan kofan, fata addab, kai ladabi baina yadi shaykh, kai ladabi a gaban shehinka, waje tahid, kai ƙoƙari an taslik a hasanul masaliki, ka bi hanyar da tafi kyau, wa huzma arabta bi jiddin, ka riƙe abin da ka sani da ƙoƙari, waje tihadi da ijtihadi, wan hab, sai ka zabura fi hidimati, kai masa hidima. Haka ya kamata. Shehu Abdullahi shi haka yayi, kuma haka ya taso da sarautan, don ba wani sarkin da ya fara, shi ne sarki na 11. Babansa Abbas shi ne sarki na 10 a cikin mulkin Haɓe. Babansa shi ne na 10. Shi ne farkon wanda ya fara karɓan ɗariƙan Tijjaniya, saboda duk sauran suna ɗariƙan Ƙadiriya ne. Sai wanda kuma suka yi abin da suka yi. Amma na 10 shine karɓa, shine Abbas. Shi kuma Abbas shine baban Abdullahi. To Abdullahi shine baban Sunusi, sannan shine baban Ado, shine. Zuriyansu ne. To daga kansa ne abubuwa suka amfana. Lokacin da ya zo Kano, Shehu Ibrahim ya zo Kano, tasowa ya ba takalmi ya zo wajen shi. Ba takalmi ya zo. To sarkin Kano Abdullahi Bayero ya zo wajen wani mutum ba takalmi a ƙafarsa. Ya yana da girma. Girman saboda an ce Abdullahi Bayero bayan walittakansa da ƙarfin wulayarsa da ɗansa Sunusi Halifa. Shi Halifa Sunusi an ce ko ƙofar gidan nan yake bi, in kana cikin gida sai ka tsaya cak saboda ladabi. Allah yana sarrafa kaman Kano da su ne kawai. Ko wanke-wanke ake da tsaya a waje in ya zo wucewa, saboda ƙarfinsa da irin ruhinsa, kuma gashi ai ya yi tasiri an gani. To wannan ya yi hidima wa Shehu Ibrahim. Hidima ne wa Shehu Ibrahim, kamar yadda Faisal ya yi hidima wa Shehu Ibrahim. Ya ce wa kad saƙani Faisal waziri ka asu sharabin waho bi matsaruri. Yana shayar da shi Dalilin kashe Faisal kenan, sarkin Maka. Hidiman da Shehu Ibrahim, hidiman da yau Shehu Ibrahim. Allah ka ba mu. Wa halus fi zalika, kayi dan Allah tasud min sadati, za ka dace daga cikin shugabanni. Mun gani, Allah ka taimake mu. Za mu tsaya, za mu tashi a baitotin da Abu Madayin Lagos ya kawo, insha Allah. Allah ya ƙara mana son mazala. Allah ya ƙara mana son mazala.
Shi abin rabo ne.
Eh, sai wanda ya samu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima gulik wal khatim lima sabaqa nasir al-haq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadari miqdar al-azim. Salatan tamla la azala wala abad az-zamana makana madrubatin fi kulli adadin بعدد ما في علمك يا واحد يا أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Lafiya. Yau an je an duba.